غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna yi wa kowa fatan alkhairi da sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a daidai wannan farfajiyar zawiya ƙarƙashin wannan makaranta ta Mutawakkil, a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, haɗuwa cikin ambatan shugaban masu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan an ce taron maulidi a dunkule, shine wani taro wanda al'umma suke zuwa gaba ɗaya su taru. Idan mun ɗauko tarihin mutanen da, akwai abin da ake cewa magic, majigi ko? Shine majigi da akan bi ƙauye-ƙauye sai a tara al'umma gari, sai a ringa kunna masu wani abu a jikin farin allo suna kalla kamar fim, ana ce wannan abin majigi. To shi taron maulidi wani majigi ne na rayuwar manzon Allah, ake tara al'ummar musulmai sai a haska musu. Idan aka taru a wannan filin maulidi din, sai a ɗauko rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu, tamkar a ce rayuwar manzon Allah ga ta a kase an sa ta, al'umma an kunna masu suna kalla ne, kowa ya ga ina ya dace, ina ya kuskure. Wato an ɗauko mana rayuwar Annabi alaihi salatu wassalamu an sa mana ita a majigi a filin maulidi, sai muke ganin cewa a ina muka yi daidai, a ina kuma muka yi kuskure a cikin. Assalamu alaikum. Khalifa, barka da mutuwa. Alhamdulillah. Na'am. Eh, na gane. To filin maulidi kenan inda al'ummar musulmai suke rayuwa domin suke taruwa domin a haska masu rayuwar manzon Allah ya zama shine madubinmu. Tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wato hakika su mu'minai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zama shine madubin su wajen koyan ɗabi'u na ƙwarai. Dukkan abin koyi na ƙwarai na gaske yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai mu taru a filin maulidi, sai a sa mana kaset na rayuwar manzon Allah, sai mu kalla, sai mu ga a ina muka dace, sai mu ƙara riƙewa da kyau. A ina muka kuskure, sai mu saki mu ɗauki mai kyan. Wannan shine makasudin taron maulidi. Idan aka faɗi rayuwar manzon Allah, ya zauna da matansa, ya zauna da iyalansa, wato ɗalibansa, sahabbansa kenan, ya zauna da maƙotansa, ya yi mu'amala da munafikai, ya yi mu'amala da muminai, ya yi mu'amala da mushrikai. Duka idan ka ji, sai ka auna taka rayuwar, ka ga a ina ka dace da aikin manzon Allah, sai ka ƙara riƙewa. Sai ka auna ka ga cewa a ina ka saba, sai ka saki ka ɗauki inda yake daidai din. Wannan shine makasudin taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tunda mun haɗu a filin maulidi, sai daga cewa ya kamata a yau a mu ji labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a bakin Maulan Shehu Ibrahim. Idan muka ji abin da masanan Annabi suka faɗa a kansa, shikenan sun hutar da mu, su suka san shi kuma su suka faɗe shi, sai mu ji shi a bakinsu. Za mu karanta wani harafi ɗaya daga cikin harafin diwani ko du ko kuma abin da ya sauka daga cikin baitukan harafin. Shehu Mushe Ibrahim yana faɗa a cikin harafin mimi, yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama dhalika safihi, fa huwa sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shubhil Mustafa ghairu ainihi. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi يضيق جميع الكون عن حمل كونه تعرف فيه الحق وهو منكر مطلسم سر لا يرم بقدسه. محمد شمس الحق فضلا ورتبة فضلا وشهرة فهو الألم المعروف أين تنزه. Kamar da yadda shi yake faɗa har zuwa ƙarshen wannan baitukan, yana cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Muhammadu Abdullah, ai Annabi Muhammad shi ne haƙiƙanin Abdullahi. Duk inda ka ji Allah ya ambaci Abdullahi a cikin Alƙur'ani, babu wani Abdullahi sai Annabi Muhammad. Sa wani a wani baitin shi yake cewa huwal abdu haqqan, shine haƙiƙanin wato bawan Allah na gaske, wal anamu abiduhu, su kuma dukkanin bayi kadiman manzon Allah ne. To din da kaji Allah ya ce wa innahu lamma qama Abdullahi, ai Abdullahi ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Subhanallazi asra bi abdihi, ai Abdullahi ne shine Annabi Muhammad. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, ai abduhu ɗin nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim sai ce Muhammadu Abdullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin bawan Allah, kuma shi ghairu mushabbahin bihi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghairu mushabbahin bihi basharun, babu wani mutum a cikin halittun Allah wanda zai kai a kamata shi da Annabi Muhammad. Idan mun koma ƙa'ida ta balaga, akwai abin da malaman balaga suke cewa al-mushabba wal mushabbahu bihi. Al-mushabbahu shine mai yin kama din, mushabbahu bihi kuma shine abin da ake kama da shi. Ya suka kawo ta'arifin sa? Al-mushabbahu bihi huwa aqwa minhu min mushabbah minhu, ko wato mushabbahu bihi shine yafi ƙarfin wato a cikin wajhu shabahi, dukkan fuskar kamacece ne da aka kamata mushabba da mushabbahu bihi, to mushabbahu bihi shine mafi ƙarfin wannan, wato cikin wannan wajhu shabahi din. In dogo ne sai an samu wanda ya fi tsawo sai a ce wane kamar wane, in fari ne sai an samu wanda ya fari sai a ce an yi kama da shi. To shi Annabi Muhammad abu kamin sa wanda za a ce wane kamar manzon Allah ma babu. Kaga duk wanda ba a samu kamar shi ba, ba za a samu daidai da shi ba. Don Bahaushe ya riga ya ce kama da wane ba ta wane. To a mukamin kama da wane ba ta wanan, to shi Annabi Muhammad ghairu mushabba'in bihi basharun, babu wani mutum wanda za a ce kamar Annabi Muhammad a cikin kyawun halitta, kyawun nasaba, kyawun ɗabi'a, cikin kyauta, cikin haƙuri, cikin matsayi, cikin mata, cikin ƴaƴa, cikin dangantaka. Shi Annabi Muhammad babu wanda za a ce wane kamar manzon Allah, shi ya fi ƙarfin a kamata shi da wani. Shehu Shibra sai ce man rama dhalika saffihi, ce duk wanda ya nemi ya daidaita Annabi da wani cikin wata sifa ko cikin wani matsayi ko cikin wani mukami, ya ce saffihi, ka wawantar da shi, ya kai mukami makura cikin wawantaka. In har za ka kalli wata sifa ka ce wane kamar Annabi a cikin abu kaza, wane ya yi kama da Annabi cikin abu kaza, in dai har kai ƙoƙarin kamata wani da Annabi a wani matsayi ko a wani mukami, to ka kai tsoroluwa cikin mukami na wauta. Kai ne a hamakul qaumi, wanda ka bi dukkanin al'umma hamaka da wawantaka, in dai har za ka iya hango wani wanda ya kai ya kama da Annabi a cikin wani matsayi ko mukami. Yace shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ghayr mushabbahun bi basharun man nama dhalika safihi. Yace fa huwa sifatun shabbahatuhu bismi fa'il wa laysa bi shub'il Mustafa ghayru ainihi. Yace shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sifatun, wata sifa ce ta musamman, sai ta ce wanda shabbahatuhu bismi fa'ilin, wanda na sifanta shi da ismul fa'ili. A ta shebra ya yi mana tsokaci cikin ilmul balaga, cikin majazi mursal, ya ce wato mushabbah wal mushabbah bihi ko anan kuma sai tsokano wani abu na malaman nahau. Akwai abin da ake cewa alfa'il, akwai ismul fa'il. Fa'il shine wanda ya aiki, ismul fa'il kuma shine sunan da yake wakiltar wanda ya aiki. Kamar a ce ja'a Muhammadun, ko kuma fa'ala Muhammadu kaza, ko kuma fa'ala Ibrahimu kaza, to za ka iya cewa Ismail fa'ilu kaza, mun gane ko sani'u kaza, ko ƙa'ilu, ka gane ala wazani fa'ilu. To shi Annabi Muhammadu wata sifa ce wanda Shi ce na shabba shi da ismul fa'il. Wane ne fa'ilul haqiqi? Ai Allah subhanahu wataala, Allahu khaliqu kulli shay'in, ai Allahu fa'ilu kulli shay'in. Allah shine sani'u kulli shay'in, wanda ya halicci komai, ya kirkiri komai, ya kagi komai. To anan abin da shi yake nuna mana, dukkan wata sifa ta Allah wacce Allah kaɗai yake ɓanta da shi, to Allah ya ba da aran wannan sifa ga Annabi Muhammad. Kamar yadda Sayyidina Hassan bin Sabit yake cewa, wato wa shakkalahu min ismihi liyajulluhu wa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun, ay Allahu Mahmud, alai Muhammad Muhammadun, ay Muhammadu ala izni maf'ul, ala wazni maf'ul, ismu maf'ul bihi, shima Muhammadu ay Muhammadu ala wazni ismu maf'ul bihi ghairu sulasi. Kaga Muhammadu ismu maf'ul bihi, wato Mahmudu ismu maf'ul bihi, wato shabbahatuhu bismi fa'il. Allahu ar-ra'ufu, Muhammad bil mu'minina ra'ufur rahim. Allahu ar-rahmanu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato dukkan wata sifa da Allah yake banta da ita, Allah ya bada wannan aran sifa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To hakikanin abin sifata na Annabi ya tashabbatu bismi fa'ilin. Sai yake cewa walaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi. Yace kamar yadda nace Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi, shi ba abin kamantawa ne da wani ba, ba abin da za a kamata wani da shi bane. Sai ce shi Annabi Muhammad hakikaninsa walaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi, ai babu wani wanda yayi kama da Annabi Muhammadu ko ba da bayan shi Annabi Muhammadu. Duk wata ɗabi'a, duk wata sifa da wani matsayi da mukami, babu wani wanda yayi kama da Annabi a cikin wannan matsayin ko a cikin wannan sifar ko a cikin wannan mukamin sai dai Annabi Muhammadu. Duk sifar da ka gani a cikin manzon Allah da matsayi da mukami, in ka gama zagaye-zagayenka da kewaye-kewayenka, babu inda za ka samu wannan sifar da wannan mukamin sai dai a cikin Annabi Muhammadu. Walaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi. Wannan fasara ce ta amawa baki ɗaya, amma wajen masana su san abin da ake nufi da walaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi. Babu wani wanda ya kama da Annabi Muhammad sai dai shi Annabi Muhammadu. An gane abin da nake nufi? Babu inda za ka samu irin ɗabi'u da sifofi na Annabi Muhammad sai dai a cikin manzon Allah. Duk abin da ka gani tare da manzon Allah, ka gama kewaye duniya ka dawo, ba za ka ga irinsa ba sai ka dawo wajen manzon Allah. Walaysa bi shibhil Mustafa ghairu ainihi. Yace Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi. Shi Annabi Muhammad duk abin da masu faɗa za su faɗa cikin matsayi da mukami da martaba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce ai shi lam ya'rifu ghairu ilahihi, wani ubangijinsa bai san sa ba. Lam ya'rifu ghairu ilahihi, duk wani ubangijin Allah bai san Annabi Muhammad ba. Allah shi kaɗai ya san Annabi Muhammad. Shi ne malamai suka ce shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san shi, kamar yadda ya tabbata a hadisi, la ya'lamu haqiqati illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙani na inji manzon Allah, yace sai dai Allah din. Duk abin da zaka faɗa a cikin manzon Allah to ka faɗa ne iya gwargwadon matsayinka kawai, amma shi annabi sai dai annabin, sai kuma Allah Annabi Muhammad. Sashe mu shi yake cewa kamar rama darkal wasmi aidan qad aksaru walakinnahum qad gadaru mutaraddaban. Wanda suka yi ƙoƙarin fadar matsayi da muƙami cikin sifantawa na matsayi na Annabi Muhammad, yace da yawa, yace sun yawaita, yace sai dai sun bar abin faɗa cikin matsayin manzon Allah. Ka faɗi abin da ka faɗa, ka faɗi abin da ka faɗa, ka gaji, wani yabo ya ɗora ya gaji, har mu mutu, ‘yan baya su zo, ‘yan baya su zo, har a daɗe duniya abin faɗa na alkhairi cikin manzon Allah kullun sabo, annabi kullun sabo. Da ce ana kure matsayi na manzon Allah da kafin mu zo an gama faɗa. To amma wani abin ma ba a faɗa ba sai nan gaba. Eh, wani abin ma ba a faɗa ba, amma san shi ba bare a faɗa, sai a nan gaba ilimin saninsa cikin manzon Allah, ilimin Allah zai fatahinsa, zai kashafinsa ga wata al'umma. Tunda akwai abin da aka kashafinsa a wannan zamanin cikin matsayi na manzon Allah wanda ƴan baya ba a basu kashafinsa ba. To ƴan yau su tuna sai sun gama yayin su sun bar duniya, Cikin matsayi da martaba da manzon Allah, ai kashifin wani matsayi da muƙami na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga al'ummar da kuma za ta zo a bayan al'ummar da take rayuwa a yanzu. Walaysa bi shubhil Mustafa ghairu ainihi, ya wato yake cewa yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, ya ce ai jami'ul kauni, dukkanin wannan sararin kasantattu din ya kuntata, dukkan sararin kasantattu ya kuntata ga barin sanin martaba da matsayi na manzon Allah, ga irin sabon ikon ɗaukar sanin martabar manzon Allah ya kuntata a ce wannan sararin kaunu, wannan sararin kaunu ya kuntata gare, ya kuntata a ce sun iya ɗaukar masaniya cikin gwargwadon matsayi da martaba da manzon Allah, ya kuntata a gare su. Sai dai hadara ilahiya ita ce kaɗai ta san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun mudarsamu sirrin la yaribu bi qudsihi. Wato ta'arrafa fihi al-haqq, al-haqq Allah subhanahu wa ta'ala ta'arrafa fihi, ai ya sanu ne cikin Annabi Muhammad. Allah ya sanu cikin manzon Allah ne, ba dan manzon Allah ba da haka za a zo duniya a kare ba a san Allah ba. Saboda rashin sanin Allah da al'ummatan da suka zo kafin manzon Allah she kawo kaga ta'addud cikin abin bauta ya yawaita. Duk wanda ya bi Annabi Muhammad to sai ya san Allah, duk wanda ya ƙi bin manzon Allah sai ya kasa sanin Allah. Kaga ta'arrafa fihi al-haqqu kenan wa huwa munakkar. Wato shi Allah subhanahu wataala a cikin Annabi Muhammadu ya sanu, tare cewa shi na kira ne, manzon Allah shi ya arrafa Ubangiji. Ta za ku gane hakan nan shine kafin bayyana manzon Allah akwai masu bautar ruwa, masu bautar shanu, masu bautar wuta, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar wato taurari, masu bautar wato shanaye da dabobi. Me ya kawo masu fadawa cikin bautar wato ababen bauta? Saboda rashin kulla alaka da manzon Allah. Amma duk wanda ya kulla alaka da Annabi Muhammad shikenan sai Allah ya sanu saboda bai alaka sa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai ta'arrafa fihi alhaqu, cikin biyayyar Annabi Muhammad Allah yake sanuwa. Sai da Umar yana faɗa bayan musulunci, yana cewa akwai abin da yake bashi dariya cikin abin da ya faru a lokacin jahiliya. Yace ba zai taɓa manta wannan al'amarin ba. Yace wata rana bulaguro ya kama shi, sai ya ce bara ya ɗauki Allah sai ya tafi da shi saboda Allah sai ya kare shi a cikin wannan tafiya. Kawai su al'adar su a lokacin jahiliya suna bauta gumaka ne. To sai da Umar sai ya ce za a yi mar ɗan ƙaramin Allah mara nauyi don ya ji daɗin ya samu sauƙin ɗaukarsa. Sai aka ƙera masa Allah na alkaki, aka sa alkama ta sha zuma ta komai, aka yi Allah da ita irin nasu na gunki, aka yi mara hannu da kafa da kai da komai. Sai da Umar ya ce sai na ɗauke shi na tafi, na ce za ka kare ni in wani abu zai faru da ni, za ka kare ni in ina neman sa'a, za ka taimake ni in ina cikin wahala, za ka cece ni. Ya tafi da Allahnsa. Shikenan sai Allah gaskiya ya nuna mar ikonsa. Ana tafiya sai Allah ya aiko baiwa fa daga cikin bayansa, ita ce yunwa. Sai ta yi da Sayyidina Umar, guzuri ya kare, abinci ya kare, tafiya da saura. Sai da Umar sai ya kalli Allahnsa kuma sai tuna da yunwa, kuma sai gane Allah nan nasa abinci ne ko fa ce kar in cinye ka kuma abin kariya zo ka kasa kare ni, kar in baka kuma yunwa ta dame ni. Da tafiya ta tafiya Umar sai ce to Allah kai haƙuri, zan ci hannunka. Sai ya cire hannun dama sai ya cinye. Idan aka tafi aka tafi yunwa ya ta ƙara matsa, sai dan cire hannun hagu sai ya cinye. Umar ya ce kafin dai in dawo maka na cinye Allah gaba ɗaya. Baiwa daga cikin bayan Allah wacce suke ma'anawiya ce ba ta zo ta sa a cinye Allah. To kai da ka tafi da Allah dan ya kare ka, kuma kai kanka ka cinye Allah ka da kanka. Umar ya ce bayan musulunci na tuna wannan hamakar, ya ce ina wa kaina dariya. Duk irin abun da aka aikata a jahiliya babu abin da wato hamaka ta jahiliya idan na tuna take bayi dariya irin tarfiya ta da cinye Allah na. Kaga a lokacin saboda mai bai sadu da manzon Allah ba, amma yana saduwa da manzon Allah, ai ta'arrafa fihi alhaqu, sai Allah ya sadu a cikin Annabi Muhammad kenan.
Har yau wanda ga cewa sun kawo sanin Allah, suna cewa suna kame kamen Isa Allah, Maryam Allah, waye Allah, duka rashin kulla alaka da Annabi Muhammad. Da an kulla alaka ta gaskiya da manzon Allah, za a gane Allah shine Allah, Annabi Muhammadu shine Abdullahi. Amma da an kasa kulla alaka ta gaskiya da Annabi Muhammad, to za a yi ta make make ne har a rasa tudun dafawa. Idan Shehu Mushibra yake cewa ai ta'arrafa fi al-haqqu wa huwa munakkar mudarsamu sirrin la yarimu bi qudsihi. Yace shi wani sirri ne wanda yake boyayye, matsayin manzon Allah sirri ne wanda yake boyayye. Da za a yaye hijabi a nuna mana girma na matsayi da mukamin Annabi Muhammad, ai duniyar nan ta yi kaɗan ta ɗauka. Yasa dama al-Imam al-Busiri yake cewa lam yantahinna bima ta'ayyal uqulu bihi hirsala alaina wa lam narta wa lam narta wa lam nahimi. Ko saboda ne kar a jari kwakwalan mu da abin da ba za su iya ɗauka ba. Annabi Muhammadu kenan. Yace Muhammadu Shamsul Haqqi, ku dinga nuna man lokaci saboda rana ta sun faɗuwa ga khalifa ya zo ne. Muhammadu Shamsul Haqqi fadlan wa shuhratan fawul alam ma'ruf ainu tanazzuhi. Ai Muhammadu Shamsul Haqqi, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wato Shamsul Haqqi, ko ka ce ranan nan ta Allah, ko ka ce kuma rana ta gaskiya. Allahu huwal haqqu, Annabi Muhammad huwal haqqu, kuma shine Abdul Haqqi. To shine Shamsul Haqqi. Kuma wannan rana da kuke gani ai majazi ce, ai majazi ce. Annabi Muhammad shine hakikanin shine haƙiƙi a cikin ɗaukaka. Duk inda ranar nan take, kaga ai rana ga ta nan sananniya ce ai. Duk inda mafaɗa rana da mahudata, babu inda ko ba san fi ta sanuwa, saboda shi ma'arufin fid dunya ma'arufin fil akhirah. Shi Annabi Muhammad shine haƙiƙanin sananne fiye da yadda aka san rana. Saboda menene? Rana aiki ta iya wannan kaunu ne, a iya wannan duniyar ne. Amma Annabi Muhammad hatta cikin kabari, sanayyar ka da shi a cikin kabari ita ce sanadiyar samun tsirarka. Idan an je kiyama, sanadiyar sanayyar ka da Annabi Muhammad shine tsiranka. Kai saboda sanuwa ta manzon Allah, Allah ya kera mala'iku ya tanade su ba don komai ba, aikin su salati ga Annabi Muhammad. Haka ita wannan rana ko kai baka gaishe ta, yau da za ka gaida rana mushriki ne kai, ko da za ka gaida rana kai mushriki ne. Amma Annabi Muhammadu Allah ya kera halittu gaba ɗaya, su ne mala'iku, ya ambace su da la ya'asuna Allah ma abadakum wa yaf'aluna ma yu'marun. To aikin su shine salati ga Annabi Muhammad. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Aikin mala'ikun Allah tun daga Jibrilu har zuwa na ƙarshen su, aikin su shine salatin Annabi Muhammad. Yau da za a samu wani mala'ika a bisa kaddarawa yanda Allah ya halicce shi, harshen sai ya dakata da yin salati na sakan ɗaya, da za a shafe shi a cikin mala'iku, an fasa yin sa, an fasa yin sa. Ita kanta ranar hidimar da take wa Annabi Muhammad ita ce ta tabbata cewa a matsayinta na rana. Yau da za ta dakata da hidimar manzo Allah, za a kawar da ita a kera wata rana. Ai Allah yana faɗa ko alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kasirun minan nas wa kasirun haqqa alayhi al azab wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim. Rana da wata da taurari da duwatsu da dabbobi da mutane dukkanin suna sujada ga Allah. Sai malamai suka ce sujadan halittu gaba ɗaya biyayya ga Annabi Muhammad. Yau da dukkan halittun Allah za su dakatar da biyayya manzon Allah, sun tashi daga bayin Allah, an shafe su, ba a son su, sai a kera wasu wanda za su bi manzon Allah. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa da Muhammad shamsul haqi fadlan wa shuhratan fa huwa al-alam al-ma'ruf. Ai shine al-alam al-ma'ruf, shine alamin nan wato abin da yake ba shi da buƙatar kwatance. In an ce alam, abin da ake kwatance da shi, shi ba a buƙatar a kwatanta wani da shi. Kun gane abin da nake nufi da abin da al'alamu? Shine abin da ake kwatance da shi don a gane gari, ba a buƙatar shi a kwatanta shi da wani, shine al'alam. In an samo dogon ƙarfe a ce da kaje daidai dogon ƙarfe shi da gari kaza, doguwar bishiya kaza daidai gida, to alam ne. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine alamul ma'ruf, shine alam sananne wanda in ka rabu da shi sai a san ka, ba dai shi ya rabu da kai don a san shi ba. Kun gane? Shi ne ake rabuwa da shi Don a san ka, ba dai kai ka rabu da shi, shi a san shi ba. Ba san Abubakar ba sai da ya zama sahabin manzon Allah, ba san Umar ba sai da aka zama sahabin manzon Allah, ba san Usman ba sai da zama sahabin manzon Allah. Dukkan wanda ya rabi manzon Allah sai da ya rabe shi aka san shi. Makka ba tafi fari ba, ba dan garin manzon Allah ba ce, amma kasantuwar ta garin manzon Allah sai ta bi ko ina duniya. Sai ga Allah na cewa Ummul Qura, Ummul Qura, Ummul Qura, saboda mahaifan manzon Allah ce. Madinatul Rasul, saboda makwancin manzon Allah ya tafi ko ina. Kaga shine alamul ma'ruf, da ka rabu da shi sai a san ka, ba dai shi ya rabu da kai dan a san ka ba. Duk matan duniya gaba ɗaya, duk matan duniya gaba ɗaya ƴaƴa ne a wajen iyayensu, amma shi matsayi na manzon Allah a yau, idan ya auri ƴarka, wannan ƴar ƴarka ce a haihuwa, amma zamanta gidan manzon Allah uwa ce a gare ka. Da za ka yi mata kallo ba kallon uwa ba, saboda ƴarka ce ta cikinka, amma ta auri Annabi Muhammad, da za ka yi mata kallo ba kallon uwa ba, to an kore ka daga cikin musulunci, baka da irin musulunci. Saboda wa azwajuhu ummahatukum, duk mata manzo Allah iyayenku ne. Aisha ƴar Abubakar, Hafsa ƴar Umar, amma kuma uwa ce ga Abubakar, uwa ce ga Umar, saboda ta lawo matar Annabi Muhammad. Da ba su yadda da hakan ba, da Aisha bai sunan su a sahabin manzon Allah. Wannan matsayi sai manzon Allah, huwa al-alaful ma'ruf. Saboda yanayi na lokaci, abin da ma kuma sama sama muka fassara daidai irin kwakwalwar mu ɗalibai, da a ce masana ne za su yi fassara, wala Allah da an ji ma'arifa a fili an bayyana ta domin a gane. A ƙarshe nasiha ta shine, ina jan hankali ga 'yan uwa musan inda za mu karɓi ilimi, kamar yadda Malam Madu yake faɗa, ma'aunin gane malinta ba riga ba ne, ba hula ba ce, ba dukiya ba ce, ba motan hawa ba ne, ba wani abu ne. Ma'aunin gane malami ya matsayin manzon Allah a harshensa kawai shine ma'aunin gane malami. Cikin zantukansa akwai girmama manzon Allah? Eh akwai, to malami na ne. Cikin zantukansa akwai kaskanta lamarin manzon Allah? Eh akwai, to mun yi bara'a da shi. Wannan shine ma'auni kawai guda ɗaya. Kar ka tsaya neman isnadi, hadisi ya inganta ko bai inganta ba. A ingancin hadisi a harshen ka akwai ganin martabar manzon Allah akwai, to zantukansa sun inganta. A isnadi a harshen ka akwai kaskanta lamarin manzon Allah? Eh akwai, duka zantukan kamu da ifai ne, ba su inganta ba. Kawai ba wani ma'auni sai wannan, shi kare ne ma'aunin da ya saura. Sanan nasiha ta kuma ga ku mata, mafi yawanci akan ku muke samun matsala. Menene samun matsala? Shi da ga yarinya ta samu tarbiyya a gidan iyayenta, ta yi karatu, an ɗauki nauyinta, ta yi ilimi, ta koyi karatu wajen iya malamai na Allah na Annabi, a ƙarshe sai su kuma kuskure wajen zaɓar mazaje na gari. Kar komai ya ruɗe ku wajen zaɓar miji, ku zaɓi Annabi Muhammad. Da kun zaɓi manzo Allah sai zaɓa muku mazajen aure. Amma idan kuka zaɓi son zuciyarku da ra'ayinku da ƙyale-ƙyalen duniya, sai kun je kun yi karatun son manzon Allah, ku je ku auri mijin da zai muku li'irabi ya canja ku. Don ku muna ce muku mu'rab, ku ba mabaniye ba ne, mu'rabatu ne, kuna karɓar li'irabi, mace tana karɓar li'irabi. Wanda mutum ya ganta ma'arufa, ka ganta maksura, suna karɓar li'irabi su mata. Eh, su suna karɓar li'irabi, su ba mabaniye ba ne akra kullum. Saboda haka ku san yadda za ku zaɓi mazajen aure. Ana auna mijin aure ne da soyayyar manzon Allah, ba da abin duniya ba. Allah ya ƙara albarka. Kamar yadda aka faɗa, an ce akwai masu darasu matan da shugaba khalifa ya zo, shine wanda zai jagorance mu cikin wannan darasi. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya ainihin yafe mana. Mun zo so biyu fare a cikin satin nan, muna da yakinin akwai zuwa ɗaya wanda zabi maulidin gidan wato Shatima insha Allah ko insha Allah. Isfari garin mu ne, muna sa in Isfari kamar yadda mun tabbatar in Isfari suna son mu, duk uzurin mu tare da mu suke yi, duk uzurin su tare da mu ake yi. Saboda haka kowane lokaci mu ƙofar mu a buɗe take akan amsa gayyatar Yusufari, ko dare ko rana ko sanyi ko ruwa ko damina. Allah ba mu albarkar manzo Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.